Haƙƙi akan juna. Mijinki yana da haƙƙi a kanki, ke ma kina da haƙƙi akan mijinki. Amma abin farko a nan shine ke ce ya zamanto ki zama mai biyayya, ki san cewa shine shugaba. Farko manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa at-ta'atu bil ma'ruf. Ki zama mai biyayya a cikin dukkan umarni mai kyau, wato abin da Allah bai haramta ba. Duk abin da mai gida ya ce yana so, idan bai saba wa Allah da manzansa ba, ki yi ƙoƙari ki aikata masa a cikin nutsuwa, a cikin farin ciki, a cikin zuciyarki kina mai ibada, ki sa a ranki kina mai yardar Allah, kina masa biyayya, kuma kina haskakawa a ranki cewa Allah kike yi wa biyayya. Amma la ba amma fi ma'asiyatil haliqi, fi ma'asiyati llahi wa rasulihi, fala ta'ata lahu alaiha. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce amma a wajen saba wa Allah da manzansa ba za ta yi biyayya a cikinsa ba. Wannan koda ga iyaye ne suka umarci 'ya'yayensu da saba wa Allah, babu biyayya. Haka ma a mijin mai gida da matarsa, abin da ya saba wa Allah babu biyayya a cikinsa. Sannan ya Zaina mai albarka, na biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hibzu malihi wa sauna ardihi. Ki kiyaye mutuncinsa, ki kiyaye kima darajarsa, ki kiyaye dukiyarsa. Wannan haƙƙinki ne. Dukkan abin da ya shafi gidansa haƙƙin yana wuyanki. Mutuncinsa, duk inda za a gani a ce matar wance ce, ƙimarsa da darajarsa ki ƙara masa ɗaukaka. Wannan haƙƙinki ne. Duk inda aka ganki, a ganki cikin kamala, a ganki cikin gurin da ya dace. Wannan wace ce? Matar wane ne. A shigo gida, a zamanto gida ya haskaka. Kin iya karɓar baƙinsa da shi kansa, ɗawainiyarsa. Me yake buƙata a yau zuwa ka ki ƙirga abin da duk yake so, ko ki yi timetable me mai gida ya fi so a rayuwarsa. Kullum tunaninki menene za ki yi masa wanda zai ji daɗi,